Assalamu alaikum masu sauraron wannan zaure namu mai albarka, wato zauren nishaɗi. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Hinaya, wadda ni Shamsiya Salihu Sharif nake karanto muku. Haka zalika a kullum ina tunatantar da ku kar ku manta, ku danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa. Ku yi mana sharing, liking, comment, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, babi na 6. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Sai tufka da warwara Hinaya take yi, dare yayi sosai har ƙarfe 3 amma ba ta yi bacci ba. Ban ɗaki ta shiga ta yi alwala ta yi sallah, wato ta yi sallah neman zaɓin Ubangiji, kana ta kwanta bacci. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Haisam kuwa zazzaɓi mai zafi ne ya rufe shi, jikinsa har karkarwa yake yi. Sanyi gaba ɗaya ya lulluɓe shi. Daren ranar gaba ɗaya bai rintsa ba har asuba. Hinaya ce ta farka saboda kiran sallar asubar da aka fara yi, zuciyarta wasai. Duk wata fargaba da tsoron da take ji ta daina jinsu saboda abin da Allah ya nuna mata a mafarkin. Tana jin ba mom ba, da kowa ma za ta iya yin yaƙi a kan Haisam. Falo ta fito saboda jin ƙaƙarin amai. Haisam ta gani tsakiyar falon sai amai yake yi. Ƙirjinta ne ya buga, da sauri ta isa wurinsa tana kama shi. Saboda faɗuwa zai yi, jikinsa duk ya saki. Kan kujera ta kwantar da shi, kana ta fara gyara wurin, yana kwance kallon ta kawai yake yi yana sauke numfashin ciwo. Bedroom ɗinsa ta shiga ta zubo ruwa cikin roba da tawul ta fito. Goge mai jikinsa ta yi, kana ta mayar da robar, ta dawo ta ɗora hannunsa a kafaɗarta ya tashi. Shiga banɗaki suka yi ta yi mai alwala, kana suka fito ya yi sallah a zaune. Ita ma alwala ta ta wuce bedroom ɗinta ta yi sallah, kana suka wuce kicin ta haɗa mai tea ta kawo mai. Da ƙyar ya sha rabin kofi. Sai ga zufa ta wanke mai jiki, zazzaɓin ya sauka. Ruwan wanka ta haɗa mai kana ya shiga, ita kuma ta gyara ɗakin tas ta saka turaruka, kana ta fitar mai da wasu kayan shan iska. Babu alaman tsoro ta shiga fat ɗin Momi, ta haura sama ɗakin Amna ta shiga. Bayan sun gaisa ta ce, "Anti Amna, mu je fat ɗin yallaɓai, girki nake son ki koya min, bashi da lafiya. Kin ga Momi ta hana mai shigowa nan ko?" To kawai Amna ta ce suka fito tare. Kicin suka shiga, nan suka baje, Amna na koya ma Hinaya abubuwa masu sauƙi har yanda ake haɗa kofi. Wainar shinkafa suka yi da miyar agushi ta ji naman rago, sai kunun gyaɗa. Amna ta zuba wanda za ta ci kana ta wuce akan sai ƙarfe 12 za ta dawo su yi girkin rana. Hinaya ce ta fito gyara falon ta tas, kana ta yi wanka, riga da wando ta saka, sun yi mata kyau sosai. Kana ta fito ta zauna a falon tana jiran fitowarsa. Ganin har 10 bai fito ba ta shiga bedroom ɗin nasa da sallama. A tsaye ta same sa a gaban madubi yana feshi jikinsa da turarurrukansa. Shi kuma ta cikin miro ya hango ta tsaye bakin ƙofa. Idon ta ya kalla ganin har yanzu jinin bai watse ba. Ita ma shi take kallo. Ganin zai juyo ta kawar da kanta, kana ta ce, "Yallaɓai, barka da safiya, ya ƙarfin jikin?" Haisam kuwa bai kalli inda take bai ce, "Alhamdulillah." Kana ta bashi hanya ya fito ta bi bayansa. Wannan ta zuba mai da kunun gyaɗa ya ji madara, kana ta koma gefe tana kallonsa. Lomar farko sai da ya lumshe idanuwansa saboda daɗin wainar da miyar. Sosai ya ci abin saboda bai saba ci ba, kana ya sha kunu. Sai da ya kammala, kana ta kai kayan kicin ta zuba wanda za ta ci. Sai ga Inna Laura ta shigo da kayan abinci tana faɗin, "Hinaya, me hana ki zuwa karɓan abincin Haisam?" Kallon innan tai kana ta ce, "Ayya inna, na manta ban gaya miki ba. Ya daina cin abincin wurinku, a nan yake cin abinci, ni zan ci gaba da yi mai girki." Da mamaki a fuskar inna ta ce, "Yaushe kika iya girki, Hinaya? Kai Haisam, kai ne ka bada wannan umarnin?" Shiru Hinaya ta yi kana ta ce, "Ba shi bane, ni ce nan na yanke wannan shawarar, ba zan kuma karɓo mai abinci a fat ɗin Momi ba. Saboda haka yau ma ni ce na girka mai abincin safe." Inna ce ta ce, "To Allah ya kyauta." Ta juya ta fita saboda Hinaya ta bata mamakin yadda bakinta ya buɗe yanzu take faɗar magana. Haisam kuwa barin falon yayi saboda sun dame shi da surutu. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Daddy ne ke kiransa. To fa, ko kiran menene Daddy ke masa? Shin me Momi ke shirin aikata ma Haisam da Hinaya? Shin Haisam zai amince ya auri Hinaya? Wane zaman za su yi a matsayin ma'aurata? Wani mataki Mom za ta ɗaukar ma Amna idan ta gano ita ce ta wargatsa mata shiri? Ku biyo ni domin jin yadda za ta kasance. Ɗagawa ya tare da gaida Daddy, bayan sun gaisa Daddy ne ya ce, "Ɗana, ka zo ina neman ka idan baka fita ba." Ƙirjinsa ne ya buga kana ya ce, "Okay Daddy, sai na zo," ya katse kira. Amna kuwa Samir ta kira abokin Haisam, dama soyayya suke, ta sanar da shi komai. Kana ta ce yanzu bata san yadda za ta yi da Daddy ya tilasta Haisam auren Hinaya ba, saboda haka ya bata shawara ko ya taimaka mata. Shi ne ya ce mata kawai mafita ta jira shi yana zuwa su je wajen Daddyn. Bai jima ba ya zo suka je wurin Daddy, dama Daddy ya san Samir saboda Haisam ba shi da wani aboki da ya wuce sa. Har sun haɗa abota tsakanin Daddy da abban Samir. Bayan sun gaisa ne Samir ya ce, "Daddy, Wata magana nake son na yi da kai mai muhimmanci. Daddy ne ya gyara zamansa kan kujera tare da ajiye jaridar da ke hannunsa ya ce, "Ina jin ka, my son." Dan sosa kai Samir ya kana ya ce, "Maganar gaskiya Daddy, Haisam na cikin haɗari sosai, kuma zai iya rasa lafiyarsa ta ɗa namiji." Dum zuciyar Daddy ta buga, hankalinsa ya tashi sosai, ya ce, "Samir, ka yi min bayani yadda zan fahimce ka." Samir ne ya ce, "Abin da nake nufi Daddy, ka gaggauta yi mai aure. Ko yana so ko baya so, saboda yana da matuƙar sha'awa. Kullum sai mun yi rigima da shi saboda maganin da yake sha na gusar da sha'awa yana da illa sosai ga lafiyarsa. Yanzu ya kai matakin da ko ya sha maganin baya iya yi masa aiki. Jiya ma da ciwon mara ya kwana, yarinyar da ke mai aiki ita ce ta kira Amna ta gaya mata. Shine ita Amna ta kira da muka yanke shawarar gaya ma Daddy, Haisam gashi ko budurwa ba shi da ita." Samir ya isar da maganan yana kallon Amna. Kallon Daddy take yi kana ta ce, "Daddy, ka san halin yaya Haisam da taurin kai, ga kuma zuciya. Ko ka ce ya nemo mata ba zai iya ba. Shi da na ce ko ka haɗa shi aure da Hinaya, wallahi yarinyar tana da nutsuwa da hankali ga tarbiyya. Baka ganta ba Daddy, har kama take da shi ba." Numfashi Daddy ya sauke kana ya ce, "Wace ce Hinaya?" Amna ce ta ce, "Diyar yayan Laura ce." Amna ce ta ce, "Diyar yayan Inna Laura ce, da ya Haisam take wa aiki." Daddy ne ya ce, "Okay, Haisam na da taurin kai, amma yanzu dole na tankwasa shi. Bukata ta kawai idan yarinyar ta amince za ta iya zama da shi shikenan. To dole ko yana so ko baya so dole ya aure ta saboda na samu ganin 'ya'yansa kafin na bar duniya. Fata na kawai yarinyar ta kula min da shi, ta fitar min da shi daga cikin kaɗaicin da ke damunsa na rashin uwa." Amna ce ta ce, "Ai Daddy, na yi magana da ita ta amince." Daddy ne ya ce, "No mamana, yanzu kira min ita in ji daga bakinta." Da sauri Amna ta fita zuwa part ɗinsu ta kira Hinaya, a hanya take sanar da ita yadda suka yi da Daddy. Da sallama ta shiga, Daddy ya amsa, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa cikin fara'a kana ya ce, "Masha Allahu ‘yata Hinaya, tambaye ki zan yi, ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah, kar ki ji kunya ko ki ɓoye min gaskiya. Shin za ki iya auren Haisam, za ki iya zama da shi ki kula min da rayuwarsa da lafiyarsa?" Sun koyar da kansa ƙasa tai tana wasa da yatsun hannunta kana ta ce, "Eh Daddy, zan iya." Da sauri ta bar falon kamar za ta faɗi saboda kunya. Murmushi Daddy ya kana ya ce, "Gaskiya ne Amna, yarinyar na da nutsuwa ga kunya. Ni ma na ji ta kwanta min a rai, saboda haka ku bar ni da Haisam kawai, ku je ku fara shirye-shiryen biki. Zan yi magana da Laura sai mu je can garin nasu tare da Alhaji Ahmad, idan an ba shi aurenta ba za mu dawo ba, za a ɗaura auren." Samir da Amna kuwa daɗi kamar ya kashe su, suka yi ma Daddy sallama suka fita. Shi ne fa Daddy ya kira Haisam. Kusan minti 10 kana Haisam ya zo. Daddy kuwa ganin idanuwarsa sun faɗa saboda zazzaɓi ya ƙara yarda da maganar su Samir. Kusa da Daddy ya zauna ya kwantar da kansa jikin Daddy kamar wani ƙaramin yaro. Daddy kuwa shafa sumar kansa yake kana cikin sanyin murya ya ce, "Babana, wata alfarma nake nema a wurinka. Na san za ka iya min komai domin ka faranta min rai, tabbas kai ɗa na gari ne. Ko za ka iya cika min wannan burin nawa kafin na bar duniya?" Jikin Haisam ne ya sanyi, zuciyarsa na bugawa, ya kalli daddynsa kana ya ce, "Daddy, ko menene zan iya yi maka shi ko da zan rasa rayuwata ne." Daddy ne ya ce, "Babana, aure za ka yi a cikin satin nan insha Allahu. Ina fatan ba za ka watsa min ƙasa a idanuwana ba." Ras, ƙirjinsa ya buga, gaba ɗaya jikinsa ya ƙara yin sanyi, amma sai ya dake ya ce, "Insha Allahu Daddy, zan zauna da duk macen da ka aura min har zuwa ƙarshen rayuwata, sai dai idan ita ce ta guje ni." Marmashi Daddy ya kana ya ce, "Ina alfahari da kai babana, Allah ya maka albarka, ya baka ‘ya'ya na gari da za su yi ma biyayya fiye da wacce kake yi min. Allah ya ji kan mahaifiyarka." Amin ya ce. Daddy ya rungume sai yana jin ƙaunar ɗan nasa har ƙasan zuciyarsa. Haisam ƙara shigewa jikin Daddy ya yana tuno da mahaifiyar tasa. Momi ce ta shigo tana hango Haisam ta haɗe fuska ta zauna kan kujera tana faɗin, "Kai dai ka ji kunya wallahi, kana yin abu kamar ƙaramin yaro." Daddy ne ya ce, "Ai Haisam in dai a gabana yake, to yaro ne, ko babana?" Shiru ya bai ce komai ba, Momi kuwa ƙara haɗe fuska ta kana ta ce, "To sai ka sallami ɗan naka, magana zan yi da kai." Tun kafin ta ƙarasa yin magana Haisam ya tashi ya kissing ɗin Daddy a goshi kana ya ce, "Bye bye Daddy." Daddy ne ce, "Bye bye babana, take care." Mom ce ta raka shi da harara. Yana isa part ɗinsa kwanciya ya tare da lulawa duniyar tunani. Kowace ce Daddy zai aura min shi dai zai zauna da ita kawai saboda Daddy, amma ba zai taɓa santa ba. Ni ko 'yar gidan Salihu na ce ai haka Haisam. Amna kuwa ƙarfe 12 ta dawo suka shiga kicin suka fara aiki. Mom kuwa kuɗi ta karɓa wurin Daddy ta fita. Bayan ya kammala abin da zai yi ya fito falon ƙasa tare da kiran Inna Laure. Bayan ta zo ne Daddy ya gaya mata komai na buƙatarsa na auren Hinaya da Haisam. Cewa ta babu matsala, duk lokacin da ya shirya za su tafi. Cewa ya gobe Asabar za su tafi saboda yau Juma'a. Inna Laure ko wani daɗi ta ji Hinaya za ta auri ɗan masu gida. Daddy yana fita ya kira Alhaji Ahmad Abban Samir kenan ya sanar da shi gobe za su tafi Gwagwalada wurin neman auren Haisam. Cewa ya babu damuwa. Haisam kuwa gaba ɗaya wurin ranar Juma'a kawai ya fita ya dawo. Hinaya kuwa bayan sun kammala girki ta shiga bedroom ɗinta ta wanka ta yi sallah.
Sai ga Inna Laura ta shigo ɗakin ta ce, "Hinaya, yanzu Alhaji ke sanar da ni na shirya, gobe za mu tafi gida. Zai nema wa Haisam aurenki." Murmushi kawai Hinaya ta yi. Inna Laura ce ta ce, "Ja'ira, kin san zancen kenan, amma fa tare za mu je, saboda haka ki shirya tafiyar safiya za mu yi." To kawai ta ce. Inna Laura ta koma fat ɗinsu. Hinaya kuwa ta shirya cikin doguwar riga a baya blue, ta yana kanta da mayafinta, ta yi kyau sosai kamar baƙuwar Larabawa. Falo ta fito saboda lokacin cin abincin Haisam ya yi, ta jera mai komai, kana ta je ƙofar ɗakinsa ta shiga bubbugawa. Lokacin yana kwance kan gado, murya can ƙasa ya ce, "Yes." Shiga ta bedroom ɗin da sallama ya amsa a daƙile, ta ce, "Yallaɓai, ka fito ka ci abinci." Murginawa ya kana ya limshe lulu a ɗinsa ya ce, "Kawo min nan." Fita ta ta ɗauko komai ta ajiye, kana ta zuba mai. Saukowa daga kan bed ɗin ya shiga banɗaki ya fito, kana ya fara cin abincin. Sai da ya kammala komai kana ta zo ta kwashe kayan, har ta juya za ta fita ta ji ya ce, "Ki sha maganinki." To kawai ta ce ta fita. Washe gari tun da safe ta shiga kicin ta haɗa mai breakfast, ta gyara komai, ta haɗa mai ruwan wanka. Saboda ya ce zai tafi wurin ɗaurin aure. Manyan kaya ta fitar mai na wasu gezina fara ta sha aikin surfani da hula da takalmi, ta fitar mai da wani sabon agogo ƙirar diamond. Maɗaurin agogon sunan Haisam ne. Kana ta fita daga ɗakin, yana fitowa daga wankan ya shafa mai ya duba kayan da ta fitar mai. Kamar ba zai saka ba kana ya ɗauka ya shirya ya fito sak babban mutum. Ya yi masifar kyau kamar ka sace shi ka gudu. Sai zuba ƙamshi yake, ya ɗauki key ɗin sabuwar motar sai ya fita. Wurin Daddy ya shiga suka gaisa kana ya fice, Daddy ya raka shi da idanuwa saboda ya yi mai kyau sam. Haisam baya saka manyan kaya. Bai san yadda aka ya saka su yau ba. Ƙarfe 10 suka shirya tafiya garin su Hinaya. Mom kuwa bata san wainar da ake toyawa ba saboda yau tun ƙarfe 8 ta fita. Saboda haka suka wuce Gwagwalada, ƙarfe 12 suka isa. Sun samu tarba mai kyau wurin babban Hinaya kafin Alhaji Ahmad ya sanar da shi abin da ya kawo su. Dama Inna Laura ta yi mai bayani, saboda haka wurin mai gari suka nufa, nan aka tara jama'a suka shaida ɗaurin auren Hinaya da Haisam a kan sadaki miliyan 1. Nan da nan ƙauye ya ɗauka Baffa ya aurar da Hinaya ga tsoho saboda kuɗi, a zaton su Daddy ne angon. Sai da aka yi musu bayani sannan suka yadda. Inna Lami kuwa tana jin an ɗaura ma Hinaya aure ta ce bata san zancen ba, babu inda Hinaya za ta je, sai da aka yi masifa da ita sosai har wajen gida. Alhaji Ahmad ne ya ga fitowarta, Baffa ne ya ce ita ce matarsa, ai maman Hinaya ta rasu. Inna Lami na isowa da sunan za ta yi musu rashin mutunci ya zaro rafar 200,000 ya bata. Nan bakin masifa ya mutu, Daddy ne ya ce sai sun dawo tare da Hinaya da mijinta. Ƙarfe 2:30 suka bar garin, sai kuka Hinaya ke yi saboda huɗubar da abbanta ya mata da nasiha mai ratsa jiki. Sadakinta ma da ya bata abinta cewa ta yi, ya riƙe kawai ya fara kasuwanci. Ƙarfe 4 suka iso gida, ta wuce fat ɗinsu, Daddy ya ce ta je wurin Amna. Sai Haisam ya dawo. Tana fita ya kirawo manaja ɗin kamfanin kayan ɗakin da suke saidawa daga Dubai ake odar su. Ya ce ya zo shi da yaransa a fitar da kayan fat ɗin Haisam a zuba sababbi. Cewa ya Alhaji ko wata 5 ba a yi da sauya kayan fat ɗinsa ba fa. Daddy ne ya ce ba damuwarsa ba ce, a yi abin da ya ce. Ba a fi minti 30 ba motoci suka zo da kaya, aka fitar da na ciki aka zuba sababbi masu masifar kyau da tsada. Ko da aka kira sallar magariba har sun kammala komai sun tafi. Haisam kuwa tun safe bai dawo ba, yana can gurin abokansa shi da Samir. Samir ɗin kawai Daddy ya sanar ma an ɗaura aure. Bayan Isha Daddy ya dawo ya kira Amna ya bata miliyan 100, ya ce ta je wurin mom ɗin Samir ta kai mata a haɗa ma Hinaya kayan lefe, idan kuɗin ba su isa ba a gaya mai. To kawai ta ce masa. Ƙarfe 9 Haisam ya dawo gidan shi da Samir, Daddy ya kira su. Kana Amna ta kirawo Hinaya, aka kira mom, kowa ya taru a falon ƙasa. Daddy ne ya gyara murya kana ya ce, "Haisam, ga Hinaya nan, ita ce matar da aka ɗaura aurenka da ita yau." Wani irin juyawa Haisam yana kallon Hinaya kamar zai zabura ya tashi. Tunawa ya da alkawarin da ya yi wa Daddy. Sai ya nutsu da kuma ganin Momi. Daddy ne ya ce, "Saboda haka dan Allah babana, ka ji tsoron Allah ka riƙe 'yar mutane, amana ce, kar ka cutar da ita ganin bata da kowa. Ka sani Allah na ganin ka, kuma duk abin da kai mata kana da ƙanne mata za a yi musu fiye da abin da ka aikata. Ke ma Hinaya ki ji tsoron Allah, ki wa mijinki biyayya, ki sauke nauyin da Allah ya ɗora miki. Ki sani duk abin da kika aikata Allah na ganin ki. Saboda haka fata na Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Ga surukarki nan, ki riƙe ta tsakani da Allah." To masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu dasa aya, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai ku ci gaba da danna mana alamar ƙararrawa wato subscribe. Sannan ku yi mana comment, like, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku har kullum wacce nake karanto muku wannan littafin, wato Shamsiya Salihu Sharif, nake cewa saduwar alkhairi.